Yau akan giwar sarki zamu.
Masha Allah, giwar iko kenan. Na'am.
To idan muka ɗau giwar, a kanta zamu sai mu kalli abubuwan da suke cikinta, su ma mu ga
Na'am. ya za a feɗe mana su ba?
Feɗewa a cikinsu.
Allah ya bada iko.
A nan nake cewa tambari ma a nan zai fito program ɗin.
Sunan shirin namu ba? Tambari ai yana da muhimmanci a cikin gidan.
Kuma sati mai zuwa in Allah yadda za mu yi akan tambarin.
Masha Allah.
Idan da sarkin tambaran ma yana nan zuwa ranar da za mu yi, to shi kenan sai mu zo da shi sai mu
Ba sai a fara neman mana alfarma ba?
To.
Yanzu tun daga wannan makon idan Allah ya kai ka gida lafiya, ba sai a taɓa alli da shi ba?
To. yanzu Da mun idar.
Yawwa.
Sai ki tuna min.
Zan tuna maka. Sai a taɓa alli da shi makon da zai shigo insha Allah sai mu zauna tare da shi.
Sai mu zauna tare mu abin nan.
Insha Allah.
To, giwa sarki.
Muna sauraron ka.
Kin san ita giwa yanda take ai?
A'a, sai dai yanzu in kaiwa mai saurare bayani.
A sai dai kin manta.
A'a, giwa dabba ko kwata sarki?
Eh, a giwa dai ta ainihi.
Ta dabba. Eh, da su dawa da giwa ikon Allah.
Ƙasaitacciya ce.
Dabba ba?
Eh.
Bukkar daji.
Eh.
Haka Mamman Shata marigayi mata kirari.
Eh. Ga girman jiki.
Na'am.
Ga tafiyan mulki.
Okay. Wato jikinta da girma.
Ashe na ce kin manta ta ne.
A'a, ban manta.
Wannan dai wacce kika gani a gidan zuwa.
Auto naji irin wannan da ake kallo. Na'am.
To daga kanta ya aka samu duk wani abu mai girma zaki ji ana alakanta shi da giwa. Akwai wani ciwo ma da ake yi tun dirmi muke kiransa.
To.
Kin ga bature da ya tashi alakanta sai ce elephantitis.
Ya haɗa shi da girman giwa.
Sai ya haɗa shi da girman giwa.
Saboda girma da kafa take.
Yawa.
To.
Kuma in kin kalli Kano ma ai ana ce mata me?
Tumbin giwa.
Tumbin giwa.
Eh.
To duk wanda yana nuna miki Girma da wadata da rinƙasa irin ta giwa.
girma. Gaskiya ne.
Shi yasa ake abu da ita a harkar mulki.
Har sura ma aka sauka a Qur'ani da sunanta.
To wannan kuma kin koma ɓangaren addini.
Wai ai abin da nake nufi saboda wai girman nata.
Eh. Wanda da ita aka zo za a yi abin nan ɗin Eh.
za a yaƙi ɗakin Ka'aba. Shine ai.
Dan a nuna isa.
Wajibi.
Gaskiya ne.
Shine akwai sura da sunanta.
To giwa akwai sarauta da ake cewa giwa.
A fada mai mata ba?
Eh, za a ce bata daɗe ba, misali kamar a ce giwar sarki, kamar an yi giwa dan ma sarkin Kano Sunusi Eh.
na biyu?
Ai yayi naɗin sarauta giwa.
Na'am.
Ya kira matarsa giwa.
Allahu akbar. Hajiya Sadiya?
Yawwa. To a gidan Alasa ma ai akwai, amma ita wataƙila suna ne.
Na'am.
To sarkin kansa ana kiransa giwa ai.
Ya isa ai. Ya isa.
Na faɗa a program ɗin baya cewar idan ya taho wannan bakakakakan ya taho, kamar yadda na gaya miki da ake cewa su kuku bakaka. Ai abin da mutanen gari suke faɗa shine ga giwa nan, ga giwa nan, ga giwa, ga giwa nan.
Da shi da tawagarsa.
Shi da tawagarsa. To sannan dakaru da badokan da suka kewaye sarki ana kiransu giwa.
Su ma.
Eh.
To.
Sarki ya tsaya ai banga-banga ana kiran wannan ma giwa. Amma giwar dai da sarki ake alakanta ta. Idan hakimi ne banga ake kira. Ita kuma banga tana nufin kamar gungu na mutane
da suka biyo hakimi.
Yawwa. Akwai banga a siyasa. An ce banga siyasa wannan kin ga ana nufin kamar masu tada tarzoma kenan ko? Na siyasa.
Okay.
Haka dai na fahimta.
Na.
A ce yan bangar siyasa ne wannan.
Na ɗauka mabiya 'yan siyasa ne.
A ba mabiya ne 'yan banga ba. Akwai ɗan siyasa da in ka ce masa ɗan banga ne shi, ai ba zai yadda ba, kamar ka ce ɗan jagaliya ne da aka samo ta daga baya.
Na'am.
A siyasa ba kalma ce mai kyau ba ai.
Aka danganta ta da banga.
Eh, ba kalma ce mai kyau ba. To akwai banga-banga a Hausa. In aka ce wane ya min banga-banga ya kare ni. To kin ga ta inda kalmar ta samu daga banga aka fitar da banga-banga, ma'ana ya kare shi ne, kariya ita ce banga. Ya kakkare shi ne, yayi banga-banga.
Yayi kaka gida.
Yawwa. To.
Na gaya miki na hakimi abin da ake kiransu kenan banga. Mutanen da suke gabansa da wanda suke bayansa da wanda suke damansa da wanda suke hagunsa a doki da a ƙasa.
Masha Allah.
Su ne bangar hakim. To amma na sarki kamar kirarin kanan ne tumbin giwa, su sai dai a ce giwa saboda na ƙasan kala-kala ne, na saman kala-kala ne.
Gaskiya ba iri ɗaya ba ne, kowa da yanayi.
Akwai dogaran ƙasa, akwai 'yan kagira, akwai 'yan takubba.
Ai dogara dama a ƙasa suke ko? Ko da na doki ne?
Akwai mana sarkin dogare a me yake?
A'a to kuma ai dogarawa ka ce ba ka ce sarki ba, kai dogara.
Galadiman dogare a me yake?
Shine na ce ca kai dogarawa.
Da Allah da annabi dogara ma suna hawa doki.
Ni na fi kowa sani, amma da ka zo ai ca kai dogara dogarawan ƙasa. Na ce da na dawakai ne.
Ai dama shi dogari ai akwai badoko akwai dakari.
Mahayi na'am.
Dakari shi ake nufin na ƙasa.
Na ƙasan kenan.
Badoko kuma wanda yake
kan doki. Na'am. Manyan kenan.
Yawwa.
Gaskiya ne. To Allah ya ƙara musu lafiya dukansu.
Amin. Dogarawan koko a sauran yaran Ai na sani.
har su kowa kowa. Har kowa da kowa. Kai ma.
To amin. To so da haka in kin kalli sarki tasa banga ta wuce a kira ta banga. Ta ƙunshi abubuwa da yawa, ta zama tumbin giwar. So da haka kira ta giwar sarki kurum shine wannan abu.
Ya ishe ta.
A
Dan ta isa ta cika ta ba Na'am, ya ishe ta.
kuwa. Mutanen da suke ƙasa in za a rarraba miki su suna da yawa.
Masha Allah.
Shin na ce miki akwai 'yan takubba, akwai zagage, akwai wannan masu sa rigar nan, akwai 'yan takubba, akwai 'yan kagira, akwai dogarai,
akwai 'yan kagira, akwai kwalkwali,
akwai na ƙasa nake miki.
Okay, 'yan ƙasa kake nufi?
Akwai figinai.
Akwai figinai. Gaskiya ne.
La ilaha alamin.
Wallahi tallahi sai hararo abin nake.
A zagagen nan akwai masu riƙe mashi, akwai masu riƙe buta, akwai masu riƙe kaza.
Allahu akbar.
Kin gane? Saboda haka suna da yawa. Sannan can akwai masu jan dawakin zage, akwai sarkin zage.
Shi kansa.
Shi ma a ƙasa yake. Dakari.
Allahu akbar.
Sannan na dokin kala-kala ne. Dabbobin kala-kala ne, akwai alfadari, akwai doki, akwai raƙumi, akwai na kan raƙumi, akwai na kan doki.
Sunan zuga ce guda.
In gani? Shiga daban-daban, saboda haka sun wuce a kira su banga.
Mulki dai in ka zo Kano kallo ya ƙare gaskiya.
Sai dai a kira su giwar sarki.
Wajibi. Tawagar da yawa.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Tana da yawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
A tsayin ka kalle ta takan kai mita 100.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A tsaye.
A tsayen ka in ka miƙe ta, Allah tana haura a mita 100.
Shi yasa sai kaga an daɗe suna ta wucewa, suna ta wucewa, suna ta wucewa.
Banga sarki ba?
Na'am.
Ta haura mita 100. In dai ta cika ba wani abu ya sa ta ragu ba. In dai ta cika an mata hawan na kana, to a darin ta haka, darin tafiyar ta a tsaye, a miƙe ya haura mita 100.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai da Afirka ta yamma babu.
Babu.
Babu gaskiya.
Babu.
Ba wai maganar Najeriya ba.
Babu.
Kaf Afirka ta yamma.
Babu.
Babu wanda zai ja wannan giwar.
Ai babu.
Allah ya ƙara wa sarki martaba.
To giwar sarki ta fara ne daga kan 'yan sulke.
To su ne mafari.
Masu sa wannan rigar karfa. Sai 'yan lufudi. Wanda suke sa yadin lufudi wanda ake sa irin ya sunansa gashin tattabaru da wane ne da wane ne. Haka.
Kyalkyalin nan.
To in yana kyalkyali ba, kamar a ce karan maski ko yana yanayin ka
musamman rana ta haska
shi. Ma za ki ga waɗannan biyan duk a ƙarfe baya huda sai.
Suna da ƙwari.
A rufe su rufe jikinsu su rufe dawakin nasu.
Wajibi.
To 'yan silke su ne sai 'yan ya sunansa 'yan lufudi.
'Yan lufudi.
Daga nan sai 'yan bindiga.
Su ne da zuba ka faɗa ba a 'yan ƙasa.
Akwai masu kiɗa-kiɗa a ƙasa da ban faɗa. To daga 'yan bindiga sai 'yan baka. Su ma ban faɗo su ba.
Kwarai. Baka sa su ba. Na san zaka zo ai tunda komai daki-daki kake bi.
Yawwa. Daga 'yan baka to sai kuma zagage su biyo baya.
Wajibi.
Daga zagage to sai lema sarki.
Allahu akbar.
In kika fita daga lema sarki kika sake baya, daga gaba na ɗauko miki ina yiwa baya. Sai 'yan tambari.
Wanda suke kan raƙumi.
Na'am.
Daga 'yan tambari sai dawakin zagewa nan guda 12 da Rumfa ya kawo. Su ne har yau ba a canja ba.
Suna nan.
Suna nan ana yin.
Dawakin zage.
To daga nan ne ta ƙare a wajen Majasidi, wanda daga dawakin zage sai shi. Za ki gan shi da shi da su kyankyendi.
Na'am.
Suna kura.
Kyankyendi ma fa akwai kyau. Masu ɗaukar kayan.
Kayan ai wanda yake ɗaukan kyankyandin na sarki shine mai sarautar kyankyendi.
Shine sarkin.
Akwai kyankyendi, akwai kyankyendi.
To bambanta mai saurari.
Kyankyendi shine kayan da ake kullawa. Kyankyendi kuma mai sarautar kayan da yake riƙe da wannan kayan.
Su kayan su ma mai martaba ke samu i canja wani lokacin.
Duk su malafa a ciki suke da waye, duk in ana son canji za a canja.
Sai a canja.
A ƙwarai kuwa.
Masha Allah. Sai ka gansu kullum ma kamar irin na matafiya a da na sarauta
ɗin nan dai yan fusa yanzu a bargon nan da ake cewa murmushin kastam.
To. Murmushin kastam. To sunansa kenan bargon. To masha Allah.
To daga kan Majasiddi kuma to an gama da giwar sarki.
Masha Allah.
Yawanci wanda zaka ga sun biyo wannan kafin tawagar waziri su ne 'ya'yan sarki yara.
Na'am.
Ƙanana sai su biyo su ɗan raba.
'Ya'yan Ƙanana ƙanana.
Amma 'ya'yan Fulani. Amma ba a giwar suke ba.
Okay, ba a sa su a cikin
ta. Ba a cikin ta ma suke ba.
Ba a cikin ta suke ba. Rabuwa suke.
Yo ai inda zaki san ba a cikin ta suke ba, su in ka zo ka wuce ta gaban su wa zai ma wani abu. Ai giwar tana da al'adarta.
Sai ka keta su ba mai ce ma.
Akwai al'adar da take a giwar da ba su san ma ana yi ba wataƙila tunda yara ne.
Yan yara ne, sha'awa ce da gado, sun gaji abin.
Suna dai kallo abin gashi nan TV.
Yana ƙayatar da su.
A sosai,
abin gidansu, abin gado. Al'ada ce mai kyau.
To ban yi miki maganar taguwa da alfadari ba kuma suna ciki.
Ɗazu ka faɗa? Kace da wakai alfadarai.
Wannan kayan abubuwan da ba kaya ba, abubuwan da banga ta ƙunsa ba, da yasa dole a kira ta giwar.
Wajibi.
Akwai taguwa wacce ake ce mata amaryar sarki.
To, ita ce amarya?
Eh, haka ake cewa.
Eh, kwalliyar da ake mata ko?
Eh mana. Taguwa ce fara. Raƙuma.
Allahu akbar.
Sarki yana hawa.
Idan aka taho aka biyo wannan zugar, yakan hauta?
Yakan hauta. Kamar sarkin Kano Sunusi na biyu aikin ga shi da hawan daushe ma ya mayar
da ita yake.
Sarkin Kano Sunusi na ɗaya kuma kin ga ai ya hauta a wannan hawan adabar Kaduna.
To.
Ita ya hau. Ko ba wai Kano ne kaɗai ba, ko sarkin Katsina duk akwai hotonsa Akan taguwa.
akan taguwa. Suna koyi da sunna kenan.
To ai dama dai
yana da taguwa.
Kwarai kuwa. To ai dai in kin lura sarakunan addini ne, sarakunan musulunci
ne. Sarakunan musulunci ne, na yanka kuma.
To akwai alfadari.
To.
Shi ma sarki yana hawa. Abin da yasa wataƙila yanzu ba sa son hawansa saboda yanayinsa.
Yaya yanayin?
Sauri ne da shi, sauri.
Shi sauri gare shi. Ba ka ci ana musu training ba, ana masu horo?
To ai ba irin kwakwalwar doki ce da shi ba.
To da yake shi ruwa biyu ne.
Eh.
Aha, bai cika ɗauka da wuri ba.
Eh, ba lalle ya ɗauka da wuri. Ni ban taɓa ganin an masa horon ba shi.
Sai dai dawakan.
Eh, amma zan tambayi mai dawakai na ji ko mu tambayi sarkin hawa. Mu ji ko sukan hau alfadari.
Shi ne ai.
Dan bahar, amma dai sarakunan mana hawan su tabbas.
Gaskiya.
Sarkin Kano Sunusi Na ɗaya ya hau.
ya haushi. Na ɗauka ko dan shi kankani ne, ka san shi bai kai girman doki ba, shi alfadarin.
Amma ya fi jaki ai.
Ya fi jaki amma bai kai doki ba.
To ai akwai dokin da bai fi girman alfadarin ba, wataƙila. Gajeren Ƙurin doki.
to haka ne. Amma dai kai na ga wanda kake hawa ai in garma ne.
Saboda haka to da ita wannan taguwar da alfadari suna haɗa ne da 'yan baka. Tare suke.
A cikin rukuninsu suke.
Eh. Sarkin hawa yana gabansu. Inda dokin da ake son a hau na sarki ko don horo ko wani abu, to za ki ga sarkin hawa a gaba.
Masha Allah.
To nan gurin fa da kika gani, Duk a cikin banga yake, tunda na gaya miki bangar giwa yake, tunda na gaya miki giwar ta ɗauko tun daga 'yan silke
Haka bayani Na'am.
zuwa 'yan lufudi. Yawwa. To saboda haka a nan gurin, tunda dama daga silke sai lufudi sai bindiga, to sai 'yan baka. To a nan shine nake gaya miki, a nan gurin taguwa take da alfadari, ana tafiya da su tare. Sarkin hawa yana gaban su, gab da 'yan bindiga kenan.
Na'am.
Sannan kuma a bayan su akwai ɗan mori yana bayan taguwa.
Allahu akbar. Ita ma sarauta ce kenan.
Na?
Sarauta ce kenan ɗan morin.
Eh, sarauta ce.
To me take nufi?
Ɗan morin sarki, badadi.
Okay, badadin sarki. Na'am. Akwai wani Akwai wani baban mu a Dogarai kuwa.
yana bayan wannan taguwar.
Alhaji Ibrahim Dan Mori, baban su yaron nan Kabiru Dogarai.
Ai hakimai ma suna yin 'yan mora.
Suna yi, na ɗauka.
Tun daga wajen taguwan nan har izuwa ƙarshen baya.
Na'am.
Inda majasiddi yake ƙarshen bayan dawakin zagi, baka isa ka ratsa ba.
Na'am, kamar abin da kake faɗa ɗazu. Kace yaran nan na gidan sarki.
Su za a iya ratsa ta gaban su.
Tunda su ba sa cikin giwar.
Baka isa ka ratsa ba.
Amma wannan baka isa ba. Masha Allah.
Akwai
tsaro.
Ta sallah.
Na'am.
Da wasu masu ɗaukan hoto muna aiki da su.
Na'am.
Sai na ga 'yar ƙofa. Zan iya shigewa. Amma na san ba a shigewa. Sai na gwada shigewar. Wanda yake gure ya ce, haba Nasir, ce ka san al'adar nan fa. Sai na ce haka ne, sai na koma.
Sai tuna maka. Dama ba a fuskar da ya sani ba ce.
Eh, ture ne zai
Mataki zai ɗauka. Kwarai, mataki zai ɗauka.
Ya danganta da kamalar wanda ya zo.
Sai ya ga ɗan gidan.
Eh, akwai wanda in ya taho ai an san ba dan wulakanci ya ba.
Wajibi.
Yanzu idan yaro ne ya ga uwarsa ɗaya ɓangaren yana kuka, in zai ratsa ba bashi guri za a yi ba.
Wajibi.
Ai shi ma sarki ne wannan yaron.
Ba dan ƙarami ba. Musamman na goye.
Saboda haka kowanne ya danganta dai da yanayi. Amma dai wannan gurin ba a ratsa shi.
Wajibi.
In ka ratsa alfarmar sarki ka keta.
Allahu akbar.
Sai mutum ya sha gora.
Ita ko ba a keta ta.
Yawwa.
Yanzu nan sai a yi wa mutum hukunci.
Ƙwarai kuwa. Saboda in kai haka yana nuna raini.
Ka zo da ladabi.
Ko kuma kawo wani abu da yake zai iya cutarwa. Kamar insecurity kenan.
Insha Allah. Mutum ya zo da wasa kenan.
Eh.
Ba wasa kuma a wannan tsaro ne. Cikakke.
Shi yasa idan za a matso duk abin da za a yi a kusa da sarki, za ki ga wannan abin abu ne da yake wato an ba shi cikakken security, kamar yadda na kawo miki wannan tsarin na giwar sarkin.
Na'am.
Saboda daga inda na ce miki ba a keta wannan fa, ‘'yan baka, daga ‘'yan bakan nan, inda wannan taguwar take da abin nan, a bayansu na gaya miki zagage ne.
Haka kace.
Su fa jerinsu su 12 ne.
A jere.
A jere.
Ƙidaya ta cika.
Dozin ɗaya ba?
Ƙidaya ta cika.
Eh. Saboda haka ba yanda za a yi ta gaba ko ta baya wani abu ya zo yana jinginuwa har ya goce waɗannan ya jingini da banga sarkin ba baya da shi ba, babu shi. Saboda ana regarding ɗinsa as a threat.
Masha Allah. Threat shine mai da turanci tunda ai kaga.
In fassara man da Hausa. Ai Hausa ce ta ƙwace shi yasa na faɗa da turanci.
Tambari ake yi. Ba sauran Ingila aka shiga ba.
To fassara threat ɗin, dan gaskiya ni ban san na manta me zan ce da Hausa.
To threat shine kaman dai a ce yanayi
firgici, abin kawo firgici.
Eh, abin da zai kawo wani
cutuwa. Za a iya cutuwa.
Eh, za a iya samar da cutarwa ko rashin aminci haka.
Yawwa, rashin aminci. So da haka kuma daga kan masun zagi, ko menene, ko gaisuwa za ka yi, ba a son ta huce masu a zagagen da suke guda 12, masu ne a gaba.
To, sarkin masu kula da masu kenan?
Eh?
Sarkin masu kula da masu na ke cikin gidan martaba, sunansa masu shi kansa.
Eh.
To.
Tsakanin masun zagi da sarki Akwai mutum 11 Eh, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan.
a tsakani. Mutum 11.
Mutum 11 tsakaninsa da sarki.
Matsayi kan matsayi.
Eh, ko ba matsayi ba.
Mataki kan mataki.
Eh, abin da ya nufi shine duk abin da za a yi ka gama shi a can gurin. Kar ka huce ka faɗa.
Wannan da ra'a dai kar ka daga ta. In kana magana al'adun nan ne har tsuma ni kake, saboda sai rinka ji duk da na'urar nan da take sanya gurin, amma sai rinka jin gumi na neman ketowa.
Duk wanda ya taho, ko da a cikin giwar sarkin yake.
Na'am.
Duk wanda ya taho, ko zai yi gaisuwa, ko zai dawo muhallinsa, ko me zai yi, in dai ya huce ma sun zagi, to yaran sarki ba za su ƙyale shi ba.
Masha Allah. Ba su amince da shi ba.
A babu zancen to ai idan a doki yake, shi an amince da shi dokin fa.
Shi ne akwai ayar tambaya a kansa.
To
gaskiya ne wannan.
Kuma ya za a bari sai abu ya zo gaban jikin sarkin sannan a ce za a yi magani?
Na ba dai fadar Kano ba.
Ai prevention ake yi. Rigakafi kurum.
Shine ya fi magani.
So da haka duk wanda ya taho, in fitowa kai da doki, za su fito da doki su banke ka.
Wajibi. Ana
ko su daki hancin dokinka, sun san yanda suke yi.
Ana furta kalamai irin na iko.
Eh.
Ƙarya kake.
To A'a, ban san wannan ba.
dan wani.
Ban san wannan ba. Ba a yi gaskiya.
Ba a yi?
Ba sa yi. Ba sa yi. Ai wanda suke gurin da za su zo su banke kan, ai karansu ya kai tsaiko.
Wanda za a banke din ai na ce ake faɗawa dama.
Su wanda za su banke shin ba za su faɗi wannan ba. Sun fi gaban wannan wallahi. Masu daraja ne ai.
Na ɗauka sai an ƙaryata shi.
A ina ina ina. Gwanda ma dai a ce ma hattara ko wani abu. A doki hancin dokinka ko a buge ka kai baya misali. Eh, amma dai a ce ƙarya kake, me ya tabbas ɗin ƙarya kake yi? Ai ba zancen ƙarya ba ne. Na gaya miki wanda yake cikin giwar da shi ma zai iya bankewa, za a iya banke shi. Saboda haka ta ina za a ce ma ƙarya kake yi? Me magana ƙarya a ciki?
A'a, wai aini na ɗauka da kace idan ya tunkaro gurin ba tare da an
Shine na ce miki idan a doki yake. Idan dokin ya ƙi jin linzami fa.
Ya turje.
Yawwa. Ai wani abin za a yi masa ne saboda kada, ba wai ana tunanin lalle wani abin zai wa sarki ba, kada ya ce zai huce wannan gurin ya zo kuma ƙarshe ya samu matsala da dokin shi.
Gaskiya ne. Wato haka za ka rinka ji haka maganganu haka saboda waɗanda ba su rabu fada ba, ba su san al'adun ba, sai ka ji ana cewa idan abu kaza zai faru za ka ji ana
To kin ga nan fa daman sarkin fa shamaki ne da ciroman shamaki da wane ne nan ɗan rimu ne da makaman ɗan rimu da waye. Yaushe waɗannan za ba magana suke yi, ba magana suke yi da ƙarfi ba ma da wani zai ji, da sarki suke magana.
Ba a ɗaga murya.
Kuma ko kare ne in ya fiye haushi ai ba cizo yake ba. Shi ko da hakimi ne zai yi magana da sarki akan doki, ba zai zo mu ya zo kusa da sarki sosai ba, zai matso yanda dai sarki zai ji kuma ya sunkuyo, amma ba a son kana naki sarki.
Saboda iko.
Eh.
Da tsaro.
Eh, da tsaro.
Gaskiya ne.
Ko shamaki da ɗan rima da suke kewaye da shi, da suke damansa da hagunsa.
Manyan bayan sarki.
Eh.
Masu martaba.
Idan ya juyo zai yi magana, na gaya miki sarki da dama yake magana.
Haka kace.
To za ki ga inda kina ganin kamar hotunan ko shamakin Kano na yanzu za ki ga sun kuyowa yake haka. Dan ya ji dan a jiyo shi.
Masha Allah.
Amma ba zai wato bai yi kusancin da yana kan dokin afiyan zai ji magana ba, sai ya dan sunko ko dan a ji shi ko dan ya ji.
Ya dan rusuno haka.
Ya dan rusuno saboda ya ba da tazara tsakaninsa da da sarki.
mai martaba Na'am, da kuma girma.
Kuma kamar su dama ai ko kallon su sun yawanci dadewar zama da shi sun san me yake so, sun san me yake nufi. Idan cushewa hanya ta yi yake son a gyara sun sani. So da haka sai su fita su gyara. To ko su ne suka dawo, In za su yi gaisuwa ba za su wuce masun zagin ba. Kuma akwai ba juyo da dokin su za su yi su abin nan, akwai yanda za su shiga da dokin cikin bangar, ba haka za su shiga kawai su taho irin da kan doki su juya shi, a'a, ba haka za su yi ba.
Ta yaya suke?
Idan yanzu misali in ka taho, ga sarkin nan ya taho, masu sauraron mu ba gani suke ba.
Eh, ai bayanin da kake shine zai
Da ai sarkin kake kallo. Ko? To sai ka dawo, sai sarkin ya dawo a kafaɗar. Idan misali daga ɓangaren dama kake, to zai dawo, zaka dawo tawagar sarkin tana kafaɗa ka ta hagu. To daga nan ne zaka kaikaita, in an zo daidai inda kake sai ka shiga gurin naka a tafi.
Allahu akbar.
Ba wai ka taho mata abin da bature yake kira perpendicularly.
gadan gadan, To.
Ka ce za ka yi bisect nata ba, a'a,
ba zai yiwu ba. Gaskiya ne wannan.
So da haka dawowar ma a dawo wanda yake ciki ya dawo ma ya shiga cikinta. Akwai tsarin da yake bi ya dawo ya shiga dan kada samu matsala.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan akwai tazara da suke ba wa sarkin a gefe da a baya. Misali, a gefe ana ba shi tazarar da za ta ishi wanda suke ƙasa, don kada doki ko da dawakinsu za su yi wata mummunan abu, to ba zai cimma sarkin ba, za su iya kawar da dokin sa abin nan.
Akwai dai tazara a tsakani.
Akwai tazara.
Da kuma tsaro a tsakani.
Eh. Suna ba da wannan. Sannan kuma ana buɗa wa sarkin shi yayi gaba kaɗan.
Ba a na niƙarsa.
Eh, bayan ba a sahu daidai, ba kamar sahun sallah ba. Shi ana barin sa ya ɗan fita saboda jama'a su gan shi.
mabiyan Gaskiya ne.
A damansa shamaki ne da hakimansa. Ya danganta da faɗin damar. Mutum uku, doki uku ta ɗauka, biyar ta ɗauka, bakwai ta ɗauka.
Ko ma dai ya ta kasance dai.
A hagu ɗan rimi ne da hakimansa.
Masha Allah.
A baya sauran yaransu ne, amma daidai bayan sarki Salama ne da Kilishi.
Alhamdulillah. Ne ina so in ji ka faɗe su. Da Salama da Kilishi da
Eh, sarkin dogare ne ban faɗa ba, ina sane. Ina sane na tsallake shi.
Ai ka faɗa. Kan dai a ce ne son kai, shi yasa na ce ga wa'anda nake so. Na sa ai zaka faɗi kawun ma, shi ma ai wajibi ne.
Shi ba a nan yake ba, a gaban yake.
Masha to ai baka ji ana yana sarki na biye ba? Ko ka manta abin da na bagare yake faɗa ne? Eh, wan Ali baban dogare.
Makaɗinsa ba.
Eh, ya ce yana tafa sarki na biye. Kaga martaba ce wannan.
Na bagara sarkin dogare.
Na'am.
To, waɗannan mutum biyu su ne a bayan sarki.
Na'am.
Gefensu kuma duk wanda ta kama.
Allah sarki.
Wasunsu masu sarautarsu suna sa alkyabba. Akwai kuma waɗanda ba su da alkyabba. To an shine bambanci na gaya miki na saman ma kala kala ne.
Dole.
Ga wasu bayan su masu raƙu masu tambari ne. Kin ga wasu akan tambari, wasu akan raƙumi, wasu akan doki.
Raƙuma da tamburansu Sosai.
Na dokin zaki ga akwai masu alkyabba, akwai marasa alkyabba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma na ƙasan su ma haka ne. Akwai masu riƙe mashi, akwai masu riƙe buta sintali a koda a zagage, akwai masu riƙe abubuwa daban-daban, akwai wanda ma kandiri yake riƙe kamar sarkin zaki.
Masha Allah, da kandirinsa a hannu.
To wannan dai yawan mutanen da suka kewaye sarki, yaran sarki da su da maroƙa, su ne ta suna giwar sarkin kenan. Ita ma aka fi ɗauka ita ce giwar, amma na gaya miki ta faro ne tun daga kan 'yan silke.
Haka ka kai bayan.
To bayan su nan ma in ka shige raƙuma za ka tarar da dawakin zage guda 12.
Kai bayanin su.
Wannan dawakin su ma baka yi saka ratsa su ba.
Ai babu ma
In ma ka samu guri kace za ka ratsa su, buge ka za su.
Tunda a layi suke.
Eh.
A layi suke a tsare, gwanin ban sha'awa.
Eh.
To ta yaya za ka ce za ka zo ka gifta su?
Yawwa.
Sai dai turo ka akai.
To kana huce su sai ka tarar da majasiddi da kyankyandi.
Allahu akbar.
To daga nan A nan banga ta, a nan giwar sarki ta ƙare.
Allahu akbar.
To daga nan ne kuma abin da za a yi sai a yi.
Allahu akbar.
Amma dai wannan gurin yana da wannan alfarmar. To sarkin yana tsakiya, shine na ce miki lema. Ita ma ba a yi ta don wani ya shiga ba. Za ki ga duk wanda suke cikin ba sa shiga lema in ba tsautsayi ba.
Wato tsautsayi ka sa.
Ayo, to in ranar ta karkace sai ta kai inuwar wani gurin, kai ma ta same ka.
Sai ka samu rahama.
Amma dai tsautsayi ne, ba a yi ta dan kai ba.
Kuma leman nan bana jin akwai mai girman ta a faɗin Najeriya ko?
Babu. Babu, ita ce ai musamman wacce ake ɗagawa in an haura kume.
Gaskiya leman nan shi kansa mai ɗaga lemar ya isa a jinjina masa. Shi ita ma wannan sarauta ta ɗaga lema.
To shine ai nake lissafo miki masu riƙe da abubuwa. Nace miki hadda to ga mariƙin lema shi ma.
Sarkin lema.
Haka in kika kalli giwar tana da abubuwa da yawa.
Wajibi. Gidansu a dogare yake da. Sarkin lema ga gidan ga gidansu.
Eh, na sani.
Lamido.
Eh. Are ku to ai Lamido ba sarkin lema yayi ba.
Baban shi ne yayi.
Eh, wansa ma yayi.
Wansa ma yayi. Amma shi
ina jin ai kanin mai kuɗi mai lema ne.
Eh mana ya
ai daga lemar, ai ba mutum ɗaya ne yake daga lema ba, ai dama suna canji.
Suna canji.
Eh.
Amma da Lamido ma da girma na ma na san ya ɗaga lema.
Eh,
ko da ba a bashi sarauta ba, amma dai ya ɗaga ta.
Eh, to ai dole za ki san wannan lokacin.
Wajibi. 90s ne ba.
To. Idan sarki ya zo ya tsaya.
No.
Za a yi jafi. Yaran sarki suna yi masa da'ira. Suna yin banga-banga su kare dawaki daga
kaucewa,
daga ratsowa su cimma sarki.
Na'am.
Sun kewaye sarki da duk wanda yake na ƙasa yana cikin wannan zoben da suka yi.
Na'am.
Sun juya bayansu, sarkin suke kallo. Ba
zugar
ba mutanen suke kallo ba. Amma kowanne dokinsa yana da hatsin da idan ka dake shi da wahala ya faɗi.
To, wato ƙoshi kake nufi?
Eh.
To shine hatsi.
Ai ba ƙoshi ne kaɗai ba, shi kin san kiwon doki na sarauta daban yake da kiwon doki na sukuwa. Kamar kare ne wanda za ka ajiye shi gadi a gida da wanda zai ma farauta, ba kiwo ɗaya za girman marasu ba ɗaya ba ne.
Wajibi. Dole ne a ga bambanci.
Dole ne a ga bambanci. To mu dawakin hawa da yake abu ne da ake so ya kwarjini, ana son su yi ƙiba, sannan ana son gaɓoɓinsu su yi ƙarfi. Wannan ƙibar da ake son su yi shine ake ba su, ake musu cusa, a sa dusa da kuka, ai ta zuba wa doki, ko ba ya son cin abinci dai wannan sai ya shiga cikinsa.
Yasa kowane shamaki ai ake samun sarki.
Eh, a saman masa wani zubin kiga an dafa wake an hada a cikin cusar, ko an abin nan ɗin kan rago ko kan sa, wannan gandar an hada da ita an bawa dokin.
Saboda ya ƙara masa
saboda kiba ne, wannan magana kiba ce.
Oke, na kiba ne? Kiba yake.
Akwai kuma hatsi, dawa da gero da ita kanta dusar, wannan suna ƙara masa ƙarfin gwiwa. Shine zaki ji in ya doki ƙasa yana kap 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 Ƙarfi.
da ƙarfi.
To kiwon ne, to yanayin kiwon ne haka.
Masha Allah.
To su waɗanda suke kewaye da sarki, na farko suna da doki, dawakinsu hatsi ya ishe su, Sun ƙoshi.
sun ƙoshi.
Sannan na biyu suna da linzami.
Wajibi.
Abinda ake nufi suna da linzami, ma'ana sun iya dokin. Yanzu idan shamaki zai fita daga banga ya je ya sa a yi gaba, ai gaban a cushe take, amma ya san yanda yake yi ya cusa kan dokinsa ya buɗa ku, ku ga kamar wasa an buɗa ku kamar ɓara lemu.
Wajibi.
Yana ce muku ai gaba ko wani abu haka. Shi sa na ce miki suna da doki ta inda ko haɗuwa kuka yi da su irin wannan kamar za su banke kan, sun san yanda za su yi, kai ne za ka faɗi, Amma su ba za su faɗi ba.
Gaskiya ba.
Daga yanda za su da likafa su zuwa yanda za su gefen dokin da za su yi amfani da shi, zuwa yanda linzamin yake a hannunsu a wannan lokacin, zuwa kuma inda za su saita a dokin naka su doka ko da su banke shi ko kuma su daka. Kamar ɗazun na gaya miki, na ce miki a daki hancin doki.
Gaskiya.
In duk dokin da zai taho daga baya an aka daki hancinsa za ki ga tsayar da shi.
ya To wato yana jin zafi ta nan.
To ban sani ba zafi yake ji ko umarni yake karɓa, Allah. Akwai inda za a doka ba zafi ne hajiya?
Sanin ne yasa ka faɗa haka.
Ai ban yi zaton akwai inda za a doka babu.
Ai na ga shi kakkarfa ne.
Zafi ba.
Ai kakkarfa ne shi. Bai cika jin duka ba ai.
To jerin na gaban da na yi miki zance ɗazu, na ce miki akwai 'yan takubba, su takobi suke riƙewa hakan nan, za ki ganta a nan naɗe a nan naɗe. Kin san takobin sarki ba a barin ta a buɗe.
To bayan cikin kubanta sai an mata To da fata ko da rawani?
sai an naɗe ta. Da yadi, farin yadi ake naɗe ta. Ai ko juma'a zai fito, in dai bai saka ta daga ciki ba, misali ya bari sai ya hau doki zai sa ta, a naɗe za a fito da ita.
Allahu akbar. Sai ya sa ta ta cikin babbar riga ko a sa mai?
Duk yadda ta kama a sa, amma dai ba wai zancen ta ba a sa alkyabba ta cikin babbar riga. A saman babbar riga ake sa, ba alkyabba ba, Takobi saman babbar riga ake sa ta, ba kasan babbar riga ba.
takobin nake nufi.
Ai zaro ta ake haka.
To ai kaga mai saurare in ba faɗa kai ba ba zai sani ba, al'ada ce wadda ta shafe ku.
In alkyabba ce shine zaki ce za ta iya rufe takobi, ya danganta da yanayin ita ma ba abin nan ba ne. To abin da nake faɗi bayan yan takubba wanda nace miki zaki gansu takobin an lankafe ta, dan akwai wani hoto na sarkin Kano Sunusi na ɗaya, shi wannan hoton ya fito zai san da ya baro Azare zai taho Kano, fitowarsa wannan sallar juma'a da ya sa kokowar alkyabba, ai gashi nan a bayansa an riko mata takobin.
Allahu akbar.
A wannan rufan a nannaɗe.
Shiga ta ne bawan Allah nan kyau.
Shi fa ba mu san shi ba, labari muka ji.
Eh nace to ai mun ga hoton sa ai. Eh mana hoton.
Yawwa dan kai Ba na son ki dogon sharhi.
a gidan makama. A ta ne ga hoton sa nan a gidan makama mun gani.
Gaskiya.
Wai tarihi nake nufi.
Gaskiya.
Inda baka so dai a ce za a tabo din tarihi. To a gidan makama na gani ba kai ba kai.
To bayan su akwai kuma yan kagira.
Na'am.
Su kuma doguwar riga ce mai wani abu tabu haka maraka.
Sunansa kenan?
Eh a larabci ba?
Maraka.
Eh maraka ake ce mata, yanayin taba rodu rodu. To daga nan sai kuma dogarai. Su ne suka saka layi a dama da a hagu, suka saka waɗannan zagagen a tsakiya.
Babban gidan tsaro ga fada.
Kowanne da gororinsu.
Na'am.
To yawanci shi dan wannan hayaniyar lafiya kaza lafiya kaza su ne zaki ji suna yi.
Hayaniya ce?
Eh hayaniya ce. Abin da yasa nace hayaniya ce, yin ta ake yi dan arashi, amma ba sarki ake gaya wani abu ba. Wanda suke magana da sarkin suna gefensa da gabansa, babban zagin da yake gabansa. Waɗancan 'yan neman 'yan kiran lafiya ne, 'yan addu'a ne da fata na gari. Shi ne za ki ji idan za ki ji shi a sunansa
waye?
Figini zai kira lafiya sa'ansa. Lafiya kaza su masu ɗauka. Kowa ya wannan yana lafiya mahawayi, lafiya ki hau da wani ba hau da wani, lafiya ki gudu sa gudu, lafiya sa arna sujada, lafiya mai da garin wani daji, lafiya mai da gidan wani kango, lafiya kun kusan jimina mai wai shafa, lafiya ba wada. Kowa da abin da zai faɗa. Lafiya toya matsafa, lafiya darzaza amalan sarakuna, lafiya wa lafiya mai lafiya, kowa da abin da Zai furta.
zai furta.
Amma wannan ai ba da sarki kake magana ba.
Na ma ai ba da sarkin suke ba.
Shi yasa na ce miki, shi yasa na amfani kalmar na amfani da kalmar da na amfani da ita, na mamanta wace ce.
Hayaniya kace?
Har na ce hayaniya. Eh, it's ambience.
Saboda ba da sarki suke fatan alheri. In ka kalli wannan ba za a kira shi hayaniya ba, amma ni ina nufa hayaniya cewar dan ba da sarki, sarkin suke zugawa, sarkin suke fatan alheri, kin gane? Amma masu magana da sarkin da kiran lafiyar su a gefen su suke zagagen ne na kusa da shi da na da badokan bayansa da na damansa da na hagunsa, su ne suke magana da shi. Gangare sabkawa, hatara salam, kiwo sannan alheri, wani gurgudan yanayin da aka samu a kai, su ne za su gaya mai ya zai. Amma waɗancan arashi suke yi nasu, shi yasa na ce muke ba abin nan ba. Wannan shine na ga lokacin ya riga ya yi mana abin nan, shine giwar sarki.
To alhamdulillah.
Kin ga ai ta ƙunshi abubuwa da dama.
Gaskiya.
Ta zama tumbin giwar.
Mai saurare kam.
Kuma in kika kalli tahowar tata, kin san giwar ce.
Su kuma kaka.
saboda Yawa.
Su kuma kaka.
Eh, to na yadda kin fara sanin al'adar fiye da da.
To ina tare da mai su, shi yasa yau da gobe ai taki wasa.
Eh, haka ne kuma.
To.